Assalamu alaikum. Mutan wannan gida, muna muku fata na alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da gagarumin sirri. Mun zo muku da mashahurin sirri mujarrabi mai ƙarfin gaske da izinin Allah. Wannan sirri da kuke gani sirri ne na 'yan kasuwa, laƙani ne na 'yan kasuwa mujarrabi mai ƙarfin gaske da izinin Allah. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirri naku ne. Kuma wannan sirri yana da matuƙar tasiri da muhimmanci a wajen ku in sha Allahu ta'ala. Duk ɗan kasuwa namiji da yake yin harkar kasuwanci, yana saye da sayarwa, yana so Allah ya masa fatahi na samun ciniki, yana so Allah ya masa jalabi na samun kwastomomi, yana so Allah ya buɗa masa a harkar kasuwancinsa yanda jama'a za su riƙa zuwa wajensa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. To kai amfani da wannan sirri in sha Allahu ta'ala. Haka zalika duk mace 'yar kasuwa da take yin harkar kasuwanci, tana so Allah ya mata fatahi na samun ciniki, tana so Allah ya mata jalabi na samun kwastomomi, tana so Allah ya mata buɗi a harkar kasuwancinta yanda jama'a za su riƙa zuwa wajenta siyayya gabar da yamma, kudu da arewa. To ki amfani da wannan sirri, za ki farin ciki mai yawan gaske in sha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri duk ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da suke so jama'a su yi ta zuwa wajensu siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, to su yi amfani da wannan sirri in sha Allahu ta'ala. Kuma mai neman ƙarin bayani ko mutum yana so za a masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da izinin Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa, laƙani ne na 'yan kasuwa mujarrabi mai ƙarfin gaske in sha Allahu ta'ala. Duk ɗan kasuwa namiji da yake yin harkar kasuwanci, yana saye da sayarwa, to zai iya amfani da wannan sirri in sha Allahu ta'ala. Haka zalika duk mace 'yar kasuwa da take yin harkar kasuwanci, tana saye da sayarwa, to za ta iya amfani da wannan sirri in sha Allahu ta'ala. Duk ɗan kasuwa namiji da yake so Allah ya masa jalabi na samun ciniki, yana so Allah ya masa fatahi na samun kwastomomi, yana so Allah ya masa buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunansa na tireda siyayya ko supermarket ɗinsa ko restaurant ɗinsa ko inda yake sayar da motoci ko gidajen mayinsa ko inda yake sayar da wayoyi. To in sha Allahu ka yi amfani da wannan sirri, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka in sha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne 'yar kasuwa da take yin kasuwanci, tana so Allah ya mata fatahi na samun ciniki, tana so Allah ya mata jalabi na samun kwastomomi, tana so Allah ya mata buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanta na tireda siyayya ko supermarket ɗinta ko restaurant ɗinta ko inda take sayar da motoci ko shagunanta na tireda ko inda take sayar da wayoyi. To za ki iya amfani da wannan sirri in sha Allahu ta'ala. Wannan sirri in dai ɗan kasuwa namiji kwastomomi yake nema, jama'a yake so su riƙa zuwa wajensa siyayya, to ka yi amfani da wannan sirri. In dai mace 'yar kasuwa kwastomomi kike nema, jama'a kike nema, to ki amfani da wannan sirri in sha Allahu ta'ala. To shi wannan sirri idan ɗan kasuwa namiji yana so zai yi amfani da shi ko mace 'yar kasuwa tana so za ta yi amfani da shi, to da farko ko mace ko namiji mutum zai bari ne sai ƙarfe 1 na dare yayi.
Idan ƙarfe 1 daren nan ya yi, to sai mutum ya tashi sai ya yi alwala. Bayan ya yi alwala, to zai yi sallar nafila ne raka'a biyu. A raka'ar farko mutum zai karanta Fatiha, sai ya karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. A raka'a ta biyu mutum zai karanta Fatiha, sai ya karanta Suratul Waqi'a gaba ɗayanta. To bayan mutum ya yi sallama, sai mutum ya yi istighfari 100, hailala 100, salatin Annabi 100. To bayan mutum ya yi, sai mutum ya ɗaga hannayensa sama, sai ya faɗi Rabbana Rabbana sau uku. To sai mutum ya ƙudurta niyya, sai ya faɗi, ya Rabbi Allah, zan yi wuridin hasbunallahu sayutinallahu min fadli, da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajena siyayya. Allah ka sa kwastomomi su yi ta zuwa wajena siyayya, maza da mata, gabar da yamma, kudu da arewa, insha Allahu ta'ala. Haka namiji ɗan kasuwa zai faɗa, haka mace 'yar kasuwa za ta faɗa. To kullum ana yin wuridin hasbunallahu sayutinallahu min fadli kullum 3000 tsawon kwana 11. A rana ta 12 za a samo manyan zakaru guda biyar, sai a yanka su, sai a gasa, sai a rabar wa almajirai sadakar wannan nama. To wallahi wannan sirri duk ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da ya amfani da wannan sirri, za ka ga buɗe, za ki ga buɗe, ciniki zai ta zuwa, kwastomomi za su yi ta zuwa ta ko'ina. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu. Bisalam.